Kwamitin ko ta kwana na tabbatar da bin matakan magance matsalolin tsaro a jihar Zamfara tun bayan kafa shi ya dukufa wajen sauke nauyin da aka ɗaura mishi. A cewar shugaban kwamitin, Alhaji Abubakar Muhammad Dauran, nasara ta baya-bayan nan da kwamitin ya samu shine na cafke wasu motoci guda uku ɗauke da jarkoki 200 cike da man fetur da kuma babura guda bakwai.
Su musamman motocin da ke ɗauke da jarkokin mai, a ina aka same su?
Su ma an same su a hanyar Lalan ne za su fita, kuma an samu wa'annan masu babura kuma cikin gari, su kuma duk ana tuhuma su da cewa lalle suna son su safara ne zuwa ga 'yan ta'adda.
Alhaji Abubakar Dauran ya kuma ce sun kama wasu da ake zargin masu ba da bayanai ne ga 'yan ta'adda da ma masu taimaka musu wajen ayyukansu na ta'addanci da kuma garkuwa da mutane.
Kusan sati guda da suka wuce mun kama mutum 46, sannan mun samu mashin 43, to wanda muke tuhuma da 'yan ta'adda ne, sannan ana tuhuma wasu kuma da masu ba 'yan ta'adda labari. To dukansu dai a hannun su ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Mu tun da mun iya namu, yanzu mun basu su yi bincike domin su gano ainihin abin da a gaskiya a kai.
Shugaban kwamitin kazalika ya yi ƙarin haske game da ci gaba da rufe layukan sadarwa, ko da yake ya ƙi bayyana koyaushe za a buɗe layukan.
To alhamdulillahi, saboda ne nasarorin da aka ga ana samu kuma suna ci gaba, shi yasa ina ganin cewa kamar abin an ɗaga shi, domin ba haka ba da yanzu an buɗe.
To zuwa yaushe ake sa rai kenan?
To gaskiya ba zan iya ba da lokaci ba, domin ba ni ne mai faɗi ba, mu muna umarni, muna bin umarni ne.
Alhaji Abubakar Dauran har ila yau ya maganta akan tada masu shaguna a Lalan da sauran wurare.
Domin inda ainihin masu sana'a ɗaya ne ke zama wurin, to ba za a samu damuwa ba. To sai ya kasance ɓata gari su ma sun zo sun shiga cikin wannan rigar ta masu sana'a, sun ɓoye wurin suna ta'addanci. To akan haka na aka watsa wannan wuri din.
Da wannan hannunta motoci da aka cafke dai da aka yi ga rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara da ma waɗanda ake zargi, ana sa ran rundunar ta 'yan sanda za ta kammala bincikenta cikin lokaci, sannan ta ɗauki mataki na gaba a kansu. Halliru Muhammad Umar,